Sanda nake maka fa zan iya sake matana dan auro ka. Me haka dan Allah, me haka?
Da wa kake waya?
Ba na ga miki zan ƙara aure ba.
Na ji ka gaya min za ka yi aure, amma da wa kake waya?
Wanda zan aura.
Har yanzu baka bani ansa ba, da wa kake waya?
Sai da na fito da gaskiya da gaskiya na ce miki zan ƙara aure. Kuma yanzu kina ce min wai da wa nake waya. Kan in yi waya da wanda zan aura.
Har yanzu baka bani ansa ba, wa za ka aura ɗin?
Ina ɗan gidan honorable. Wannan santalin yaron nan ɗan gidan ɗan majalisa nan.
Namiji za ka aura?
To mene ne? Ba shi ne sabon dokar Najeriya ba. Ke baki sani ba. Kin zama dinkin ma kenan. Yanzu Najeriya an yadda mace ta auri mace, namiji ya auri namiji.
To wa ya gaya maka an yarda a Najeriya?
Shirmen banza. To idan shugaban Najeriya ya ce fakat, ba shaitan ne isa ya tsallake. Cici uwan mutum ma. Ba dai a turo ma jami'an tsaro ba. Ɗirim a harbe ka. Mutum ɗaya kai laifi a Najeriya sai a turo ma jami'an tsaro 70. Bullet nan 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 har suliyan ka ya bullet ya shiga.
Da kenan. Ai yanzu mun yi hankali, baka ji za mu fita zanga-zanga ba ne?
Zanga-zangan da kuka ce za ku fara 1 ga wata, za ku gama 10 ga wata. Lalaci kenan. To me amfanin shi? Kun ce za ku yi zanga-zanga za a biya muku buƙata, a gyara matsalolin ƙasa. Amma kuma kun ce za ku daina zanga-zangan rana kaza. To sai menene? Me ya rage? In ni ne shugaban ba in ta bacci na ba. Sai ran da kuka gama an fito in ɗora daga inda aka tsaya ci ubanku. Kwashe muku kuɗi. Sa muku kidnapping. Sa muku auren jinsi. Sa muku Boko Haram.
Kuma fa haka ne, ga ka kai mashayi ne, amma ka yi magana na hankali da natsuwa. Ya kamata a ce kafin mu fita zanga-zangan nan mu san cewa sai an biya mana bukatun mu sannan za mu daina.
Aham. Lala ki ban ne more. Yaron ma ni na ga ya iya girki. Eh, kawai yanzu ni aure zan zumbuɗo.
Wai kai me yasa duk wani bala'i ne idan aka fito da shi a ƙasar nan kai kake fara yin shi?
Saboda ni ɗan ƙasa mai biyayya ne, na bin dokan ƙasa, no a trouble, hankali na kwance. Obedient individual country. Yes.
Ai ko baka isa a gidan da kace zaka min kishiya da namiji ba.
To san sake ki.
Akan namiji?
Eh mana, ba gwarin namijin ba, sai yanzu da na auro ki dududu shekara nawa, ya'ya huɗu kika watsu mu. Duk shekara sai kin haihu kamar ɓera rututu. Amma in namiji na aura ba, ba za mu taɓa haihuwa ba. Kin ga ba ruwana da kuɗin abinci da yawa, ba ruwana da kuɗin makaranta, no kuɗin pampers.
Haba, sai yanzu na gane abin da ake so da 'yan Najeriya. Saboda haihuwan da muke yi ne ba a so mu yawa, shi yasa aka zubo mana da masifan auren jinsi. Ai sai yanzu na gane. To ba za mu fasa ba, kuma ba wanda ya isa mana auren jinsi a ƙasar nan.
Eh, kin ga kuɗi zai yawa a ƙasa ai, amma ₦10 dalla zan ɗan fita ne.
A ka je gurin ɗan gidan honorable ya baka.
A zai ba ni ai, ɗan gida wani rabin ne ba.